أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman. Kamar yadda aka saba, shiri ne wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa: "Na bar muku nawaya guda biyu, Alkur'ani da iyalan gidana." Kamar kullum muna tare da babban bakon namu, wato Hujjatul Islam wal Musulmin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da su.
Barkanmu dai, Malam Abdullahi, insha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance da mu kamar yadda aka saba. Ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallo, muna gaisuwa gare ku da jinjina yadda kuke kasance tare da wannan tasha Alwilaya TV Hausa, wadda an buɗe ta ne domin ku masu kallo masu girma. Za mu tafi a kan abu na gaba, wanda idan ba a manta ba, zama da ya gabata mun gama magana akan wata mummunar ɗabi'a, wato cin naman mutum. To yau da izinin Allah subhanahu wata'ala za mu tafi abin da ake ce ma ƙarya. Shin ƙarya me ake nufi da ita? Sannan da ma ranar ƙarya wadda aka ƙirƙiro domin an ba da dama a wasu wurare, sai ga cewa akwai wata rana da ake sa a ta fesa ƙarya. To duk za mu jin dai hukuncin su insha Allah idan kun biyo mu mun tafi wajen gafarta malam. Malam, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna fatan dai ba za ku gajiya ba da mu.
To.
Muna ta me ake cewa, duk sati muna zuwa muna ta kawo muku tambayoyi, mana kawo ma'ana muna shiga cikin barnamiji ɗinku na gudanar da wasu abubuwa. Muna fatan dai za a ci gaba da haƙuri da amsa mana waɗannan tambayoyi kenan insha Allah.
Allah ya taimaka mana, malam.
To malam, abu na gaba wanda shine yau sabon maudu'i ne wanda za mu so mu ji me ake nufi da shi na farko, sannan da hukuncinsa.
Na'am.
Wato magana akan ƙarya.
Na'am.
Shin ƙarya haramun ce? Ko kuma dai da farko mu ji cewa me ake nufi da ƙarya ɗin da insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
To, Malam Abdullahi, wannan maudu'i da za mu yi magana a kansa, magana a kan abin da ya shafi ƙarya.
To.
Idan ka lura za ka ga cewa wannan maudu'ai da muka yi akan abin da ya shafi zagin mumini, da abin da ya shafi wato rashuwa, da abin da ya shafi giba,
Na'am malam.
Da kuma wannan da za mu yi magana akan ƙarya, muna magana ne saboda idan ka kalli waɗannan mas'aloli akwai janibi akhlaqi a ciki, ɓangare na kyawawan ɗabi'u.
To. Na'am.
Akwai kuma janibi na hukunce-hukuncen fikihu, janibi na mu'amalat, na hukunce-hukuncen fikihu wajen almakasibul muharrama, wato nema wanda bai halatta ba, wato kasabin da bai halatta ba, Tsururucin da bai halatta ba, Sana'ar da bata halatta ba.
Na'am. To. halatta ba. Na'am, aikin da bai halatta ba. Ahsant.
To mun faɗi abin da ya shafi haramcin zagin mumini ta fuskar ya zamar wa mutum sana'a, sai ya zagi wani, zagin nan ta baki ne ko ta rubutu, a biya shi ya samu kuɗi. Muka ce wannan kuɗin da ya karɓa haramun ne, bai halatta ya ci ba. Hakanan bai halatta ita wannan mu'amalar ta zama ita ce mu'amalarsa ba.
Na'am.
Ta wannan janibi ɗin kenan. Abu na gaba kuma, Malam Abdullahi, shi ma abin da ya shafi giba.
Na'am. Na'am malam.
Ba ta janibin akhlaq, kyawawan ɗabi'u muke so mai magana ba, Ta muka yi magana ba, ta ɓangaren huquq, cewa ita wannan aiki ko wannan aiki da ake ce masa giba haramun ne shi a addini.
Na'am. Na'am.
Kuma bai halatta ba mutum ya ɗauki giba ta zama ita ce sana'arsa. Duk ƙwandala da zai karɓa, kwabo sisi da mutum da zai karɓa da sunan giba, ma'ana ya faɗi aibin wani da baki ko ya zo ya rubuta a jarida ne ko kuma a rediyo ne ko a TV ne ko a social media ne ko a ina ne, duk mutumin da ya ɗauki wannan giba a matsayin sana'arsa ya yi a bashi wani abu, to shine abin da muka yi bayani ta wannan ɓangaren haramun ne, abin da ya karɓa bai halatta ya ci ba. Duk da cewa na'am, ita giba ɗin da zagin mumini da wancan abubuwan da muka faɗa a kan kansu, ko da mutum ba ya ɗauke su sana'a ba, haramun ne. Wato mutum da zai yi giba hakan nan ko ya zagi mumini hakan nan, ba wai kuɗi ake ba shi ba, a'a, shi ne ya ga dama yake yi.
Sade. To ya sa kansa kenan.
To wannan ma haramun ne, amma mu wanda muke so a fahimta shine mutum ya ɗauke shi a matsayin sana'a. To yanzu ita irin wannan sana'a, ka ɗauki giba ko ka ɗauki zagin mumini ya zama cewa shine sana'ar da za ka yi ka karɓi kuɗi, to wannan sana'a haramun ce. Duk kwabo da sisi da kwandala da za ka karɓa, to wannan abin da ka karɓa bai halatta ka ci ba, bai halatta ka ciyar da wani ba. Wajibi ka mayar da kuɗin nan game shi, kuma wajibi ka nemi gafara ta wanda ka zaga ko kuma kai gibarsa.
To na'am.
A bisa yadda muka yi bayani ɗin nan.
Na'am.
To wannan shi ma da za mu yi magana a kan ƙarya, ita ma akwai janibi na ɓangaren akhlaq, cewa mumini a matsayinsa na mumini bai ya kamata ta zama ƙarya ta zama ɗabi'arsa ba. Bilhassil ma idan muka ɗauki al'iman da ma'anar cewa wata daraja ce ta ƙara sallama wa Allah, in muka ɗauki daraja ce sama da Islam, sai mu ga cewa babu, akwai munafati. Wato imanin nan a ce kai wane bawan Allah ne, wane mumini ne, ba mumini da ma'anar musulmi ba. Akwai mumini da ma'anar musulmi wanda ya yarda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Akwai mumini da ma'anar wanda ya yarda da Imamu Ali. Akwai mumini da ma'anar wannan mutumin mutumin kirki ne, mai tsananin biyayya ga Allah ne, mai gasgata Allah Tabaraka wa ta'ala, baya aikata saban Allah.
To yana
Yana iya ƙoƙarinsa na ya ga bai saba wa Allah ba. To ita ƙarya ba ta zama da irin wannan imanin, ya zamanto cewa ga ka a ce ma mumini ne kai, bayan Allah ne, amma kuma makaryaci ne. A ce kaga ne kai ai bawan Allah ne, ai mumini ne, salihi ne, amma makaryaci ne.
Na'am, amma
Kaga akwai munafati. Kana faɗa haka an rusa duk maganar da aka faɗa a baya.
Mummunancin da ake
Yau wato wani imani ne a ce mutum makaryaci ne? Haka ne ko? Na'am, a ce musulmi ne shi amma makaryaci, na'am. Amma a ce kai ai wani bawan Allah ne amma makaryaci ne.
Inna lillahi.
Kaga ba sa haɗuwa.
Magana ta rushe.
Ba sa haɗuwa, akwai karo tsakaninsu. To ala ayyi halin, Malam Abdullahi.
Na'am malam, mun ji wannan
Maganar da za mu yi akan abin da ya shafi ƙarya ɗin nan, za mu yi magana ne akan ta cewa mutum ya ɗauki ƙarya ta zamar masa sana'a.
sana'a
Na'am, ko da mutum zai yi ƙarya amma ba ta zamar masa sana'a ba, ita dai wannan ƙarya ɗin, sawa'un ta zama maka sana'a ko ba ta zama maka sana'a ba, ƙarya sunanta ƙarya, haramun ne. Amma idan ta zama maka sana'a, akwai wani hukunci na daban a kai, shine cewa duk kwabo da sisi, ƙwandala da za ka karɓa saboda wata ƙarya da kai a baka lada, ko da so ɗaya ne, to wannan ka karɓi wuta. Bai halatta ka ci ba, bai halatta ka ciyar ba. Wajibi ne ka mayar da wannan kuɗin zuwa ga wanda ya baka.
Kuma wajibi ne ka zo ka warware ƙaryar da kai.
Malam, kuna so ku ce kenan yanzu idan mutum ya san yayi ƙarya, kamar 'yan jaridu ko kuma dai wani mutum.
Shine abin da muke faɗa. Wannan ya shafi abin da ya shafi sawa'un ɗan jarida ne zai zo a rediyo, a TV, a jarida ko a social media ya rubuta su a cikin su, musamman yanzu a social media, mutum ya zo ya rubuta wani labari, wannan labarin ƙarya ne.
Social media.
Ko?
Amma saboda a ba da kariya.
Yawwa, ya karɓi wani abu, ko ya zo a labarai ya faɗi wani labaran ƙarya, ya karɓi albashi ko ya karɓi lada na yin haka.
Inna
Musamman yanzu ana yin haka. Ba na manta lokacin da aka fara ainihin samun matsala a cikin yaƙi a cikin Syria.
To, na'am malam.
Akwai ma'aikacin wani gidan TV da ya ce to shi yanzu ma'aikata ma na TV buka waɗanda suka ajiye aiki saboda me?
Na'am, gafarta malam. Ba ɗaya ba kenan. Inna lillahi.
Suka ce gashi abin da suke ɗaukowa daban abin da suka gani, sai a gaya musu a ce ba haka za ku faɗa ba, ga abin da ake so ku faɗa.
Ƙwarai, haka ne.
A haka ne ko?
Sosai.
Ga abin da ya ɗauko shi a matsayinsa na ɗan jarida wanda shi ya kamata ya faɗa.
Ya gani da idonsa. Shahid. Na'am malam.
Ko? Amma menene sai aka ce musu ga abin da ake so su faɗa.
Kenan su hankalinsu da tunaninsu bai aiki.
Don haka ba na manta akwai wani labari da aka nuna a wani gidan TV.
Na'am, malam.
Su kuma aka nuno wasu 'yan jarida a Misira.
Na'am malam.
Su kuma sai su tafi wajen kangwaye, gine-gine da ba a gama ba da waye, sai a sami yara da mata, sai a zo a sassa musu bandeji, a sa musu fenti, sai a ce musu sai a saka labarai. Wannan hari ne da sojojin misali Siriya suka kai akan mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba.
Ya Allah, inna A ɗauka a watsa cikin duniya.
Kage wannan ko? Jami'an tsaro za su kai wa wasu hari.
Na'am malam.
Mai labarai sai ya fitar da labarai ya ce an yi aran gama ko an yi fito na fito kafin ce ko an yi karambata ko an fafata ko wani a'a.
To, an yi karambata. Na'am malam.
Gaskiyar labarin menene? An kai jami'an tsaro sun kai wa masu zanga-zangar lumana hari misali.
Eh, amma ba za a faɗi haka nan.
Haka ne, shine abin da ya faru. Ba in aka ce an yi aran gama, wato kai ka fito, shi ya fito, kuka gwabza.
An ɓoye haƙiƙa wanda ya fara abin nan kenan.
Haka ne. Kaga duk irin waɗannan Duk wanda ya yada irin wannan labarin ya sani duk sisin da ya ci a cikin wannan ya ci wuta, kuma zai yi bayani gobe kiyama a wajen Allah tabaraka wa ta'ala.
Allah, Inna
Ala ayi halin, yanzu muna magana ne akan ita wannan ƙarya ta fuskar mutum ya yi ƙarya a biya shi. Wannan ƙarya kuma kada ka ce kai ai ɗan jarida ne, aikinka ne na jarida, idan oganka ya ce ma sai ka yaɗa wannan ƙarya, sai ka yaɗa. To shi kuma wanda aka yi wa ƙarya fa?
Inna lillahi.
Haka ne ko?
Kenan ko mai gida ne akwai buƙatar ko ya ce kai ƙarya.
Kada a ce To kaga ƙarya ta fuskar jarida, rediyo ne, TV ne, social media ne, ko ta wace fuska ce, ta littafi ne ka zo ka rubuta ƙarya, da baki ne ka zo ka faɗi ƙarya, da nuni ne ka yi ƙarya, a baka wani abu, duk abin da ka karɓa, taro sisi, kwabo, ƙwandala, komai ƙanƙantar abin da ka karɓa, sunan wannan abar wuta. Sunan wannan abin da ka karɓa haramun, bai halatta ka ci ba, bai halatta ka ci da iyalinka da wannan haramun din ba, bai halatta ka yi amfani da wannan haramun din ba. Dole ne ka mai da haramun ɗin nan inda take. Saboda haka duk wani ma'aikaci, ba sai ɗan jarida ba, ko ma wani irin mutum ne, ko wani irin mutum aiki yake.
Akwai jami'an tsaro masu farin kaya.
Malami ne. Kowane iri ne, malami ne mutum kai, malami ne kai, ɗan kasuwa ne, menene, ka zo ka yi ƙaryar da ta dalilin ƙaryar nan za ka samu wani abu.
Inna lillahi.
To wannan ƙaryar haramun ce, kuma mutum idan ya ci abin da ya karɓa ya ci wuta. To Malam Abdullahi, wannan haramcin ƙarya, kafin mu zo mu ta'arifin a mahanga ta fikihu me ake nufi da ƙarya, wannan a matsayin shimfiɗa, haramcin ƙarya tsakanin al'ummar musulmi, sawa'un sunna ne wanda makaranta ce ta sahabbai ko makaranta ta Ahlul Baiti, kowa yana da yaƙinin cewa yi wa annabi ƙarya a bisa koyarwa ta Alƙur'ani, yin ƙarya, yin ƙarya gaba ɗaya Bisura amma, yin ƙarya gaba ɗaya al'amari ne wanda yake yana daga cikin alkaba'ir, manya-manyan zunubai.
Bisura amma. Inna lillahi.
Hakanan idan muka koma ɓangaren riwayoyi kuma, abin takaici, ita wannan ƙarya ɗin zaka ga a tarihin duniya, a tarihin duniya a faɗi ƙarya, a yi ƙarya, dalilin ƙarya a kashe mutane, dalilin ƙarya a ɓata aƙida, dalilin ƙarya
Inna lillahi. Ba a tabbatar da abu ba. A kai ma wasu hari.
Ba abin dalilin ƙaryan nan da aka ringa shi isa a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce kathurat alayyal kadhabatu.
Inna lillahi.
Maƙaryata sun min yawa, kowa sai ya kewaya ya ce annabi ya ce kaza.
Ya hawla.
Kuma yau waɗannan ƙaryarayin da aka ringa yi ana dangana su da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, duk musifar da al'ummar musulmi take fama da ita a yau, da yawa daga cikin wannan aƙidun sun faru ne saboda irin waɗannan hadisan ƙarya.
Inna lillahi.
Shi isa Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
Inna lillahi.
A cikin Suratul Nahl.
Inna lillahi.
Allah ya ce ba wani ne yake ƙirƙirar ƙarya ba sai waɗanda suke ba su yi imani, ba sa imani da ayoyin Allah, ba su imani da ayoyin Allah ba. Wa ula'ika humul kadhibuna, waɗannan su ne maƙaryata. Kaga da nassin Qur'ani, maƙaryaci menene shi?
Inna lillahi.
Bai yadda da Allah ba.
Inna bai da imani.
Ba shi da imani.
La hawla.
Ba mumini ba ne. Da nassin Qur'ani, maƙaryaci bai yadda da Allah, ko a baki ya zo yana ƙaryar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya ce wannan bai yi imani da Allah ba.
Inna lillahi
Ko kuma maƙaryaci ne shi.
Inna lillahi. Ƙarya dai wa
Ƙarya kenan. Ka gani, shi isa Allah ya ce irin waɗannan maƙaryatan menene? Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab.
Inna lillahi.
Allah baya shiryar duk wanda ya zama mai israfi ne kuma maƙaryaci.
Inna lillahi. Kazzab mana da tashdidi.
Kazzab, maƙaryaci mai yawan ƙarya.
Ah, ya ta maimaita.
Mutumin da yake maƙaryaci, ai maƙaryaci muke cewa ko?
Na'am malam.
Ai maƙaryaci muke cewa ko?
Aikin sa ba so ɗaya ba kenan.
Yawwa, mutumin da yake maƙaryaci, to ƙarya hanyar ta daban, hanyar shiriya daban.
Inna lillahi.
Da ƙarya da shiriya ba sa haɗa hanya.
La hawla wala quwwata. To.
A ƙarshe Allah yake cewa wannan na farko wanda yake ƙaryan nan ba mumini ba ne, sannan Allah ba zai shirye shi ba. Me makomarsa? Allah ya ce wailun li kulli afakin athim.
Athim. Inna lillahi.
Wailun, wannan azaba ta tabbata ga duk wani maƙaryaci. Duk maƙaryaci Allah ya ce azaba ta tabbata.
Inna lillahi.
Afak shine wato maƙaryaci, daga ifk. Innal ladhina ja'u Bil ifki usbatun minkum.
bil ufk. Na'am. Kwarai.
Ko ba haka bane?
La tahsabu.
Ka gani ko?
Khairul khairul na'am.
To irin wannan ita ƙarya, kamar yadda muka faɗa ta wannan janibi ɗin, sawa'un ka ɗauke ta neman abinci ko baka ɗauke ta ba, ita ƙarya Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mai yin ta ba mumini ba ne, mai yin ta ba shiryayye ba ne, sannan makomarsa ba shi da wata makoma sai wata tawailun. Allah ya tsare mu.
Allah ya tsare mu.
Kaga ashe ita ƙarya yanzu kuma ƙarya ka ko kamar yadda na faɗa, ka kallo ɗauko tarihin musulunci da yake maganar mu ta ahkamu muke, hukunce hukunce ne, inda za ka ɗauko silsila har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce maƙaryata sun masa yawa, har ya tura wasu, Allah ya aiko da saƙo ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Lalle akwai haɗari. Gafarta malam. Na'am, Inna lillahi. Inna
Aka ambaci wannan da yake tare da annabi a matsayin fasiki saboda zai zo ya faɗi ƙarya.
Kwarai.
Ba abin da aka tura shi daban, abin da zai faɗa daban.
Kuma cikin musulmi.
Ka gani ko?
Inna lillahi.
Aka yi ifki ko? Aka zo aka yi wannan na ja'u bil ifki usbatun minkum ɗin nan.
Suratul Nur, na'am.
Kafi a cikin Suratul Nur. Ka gani?
Kwarai.
Shi ma ƙarya ce aka zo aka ƙirƙira.
Inna lillahi.
Abin da wasu suke son shahayan shi'a suna kaza kaza kaza. Za in bahasinsa a mahallinsa insha Allah. To ala ayi halin, Malam Abdullahi, Malam Abdullahi, a ciki a gurguje a cikin wannan dan minti ɗaya din sai mu ga cewa na farko yin ba mu faɗi ta'arifin a mahangar fiqhu me ake nufi da ƙarya ba.
To, babu Gashi. Na'am, Malam. To ko sai mun dawo kenan, eh, sai ya zama shi, eh.
Ɗaya kenan. Yawwa. Sannan kuma mun ji Abin da yake a cikin Alƙur'ani, haramcin ƙarya.
Ƙwarai.
Amma insha Allah a cikin bayanai na gaba za mu ji menene ƙarya a mahangar fiƙihu, kuma yaya ainihin take tabbata da kuma hukuncinta insha Allah ta'ala.
To ba laifi malam. Wannan muna godiya sosai. Ana mana ishara lokacin tafiya yayi na hutu kenan.
Babu laifi. Na'am.
Insha Allah. To masu kallo, muna fatan ana bibiyar wannan shiri, sannan ana jin abubuwan da malam yake bayyana. Za mu tafi hutu, idan mun da insha Allah za mu sake haɗa ku da malam domin ci gaba da shi wannan shiri ɗin. Ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara jinjina gare ku da gaisuwa yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha. Muna fatan ba za ku gaji da mu ba. Za mu sake haɗa ku da malam insha Allah domin ci gaba da shi shiri ɗin. Malam, mun sake dawowa da insha Allah. Malam, kafin mu tafi kun yi muƙaddima ko in ce shimfiɗa domin jiya mu ji cewa shin me ake nufi da ita ƙarya ɗin nan.
Ba mu gama ta. Na'am.
Ta ewa insha Allah.
Yawa To muna bayani ne akan mahanga ta Alƙur'ani dangane da ƙarya.
Na'am.
Mun faɗi matakai guda uku cewa ita ƙarya mai yinta ba mumini ba ne, kuma mahangar Ƙur'ani kenan.
To. Na'am.
Sannan mai yin ƙarya ya zamanto ba shiryayye ba ne, sannan makomarsa ita ce wata.
To.
Shine kawai kulasar abin da ayoyin Alƙur'ani suke nuna mana ta waɗannan da muka faɗa.
Na'am, magana. Ahsant.
Wa illa akwai ayoyi daban-daban a Alƙur'ani wanda suka yi magana akan ƙarya a addini, ƙarya a dangana ta da Allah da manzansa, da irin waɗannan abubuwan da dama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a yi masa ƙarya, to fa yayi masa ƙarya, inna kadhibana alayya, yayi a yi min ƙarya ƙwaya ɗaya a yi ta a gare ni, a dangana ta da ni, to fa ba kamar ƙaryar da za a yi wani annabi ba ce.
To. Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Na'am. Kafarata alayya. Na'am. Inna akwai bambanci.
Akwai bambanci.
Inna lillahi.
Ka gani? To shi yasa in muka kalli riwayoyi da yawa akan ainihin haramcin ƙarya, su ma sun yi daidai da Alƙur'ani. Inda za mu ga sun saba da Alƙur'ani, kaga ba za a karɓi waɗannan riwayoyin ba.
To.
Su ma suna tabbatar da ƙaryan nan ta saba da imani, ƙaryan nan ha'inci ce, ƙaryan nan tana daga cikin manya-manyan zunubai, ƙaryan nan ƙofa ce daga ƙofofin munafunci.
Na'am. Ana yin ta. Na'am. Inna lillahi. Ya hawla quwwata.
Ka gani? To saboda haka ba karanto riwayoyin nan zan yi ba, akwai da yawa.
Akwai haɗari. To.
Akwai riwaya daga Imam Ali alaihi salam a cikin Mir'atul Uqul da yake cewa la yajidu abdun ta'mal iman hatta yatruka al-kadhiba.
Na'am. Allahu akbar.
Mutum ba zai taɓa ɗanɗana daɗin imani ba, zaƙin imani, ba zai taɓa ɗanɗana ɗanɗanon imani ba har sai ya bar ƙarya.
To. To zaƙi. Na'am malam. Allahu akbar. Na'am.
Wato bayan da za a yi mutum ya san meye imani, ya san daɗin imani, ya san zaƙin imani tare da yana ƙarya.
Inna lillahi.
Kaga munafati ɗin kenan, akwai karo.
Ƙwarai sosai.
Babu yanda za a yi ƙarya ta zauna guri ɗaya da imani. Haka ne ko?
Inna lillahi.
Imam Ali alaihi salam abin da yake faɗa mana kenan. Sannan Imam Ali alaihi salam a cikin wata riwaya ɗin yake cewa as-sidqu amana.
To.
Kaga ita gaskiya ai ita ce amana ce gaskiya.
Na'am malam.
Amma wal kadhibu khiyana, ita kuma ƙarya ha'inci ce.
Inna lillahi.
Saboda haka duk maƙaryaci maha'inci ne.
Inna lillahi.
Ka gani? Shi isa akwai wani hadisi nabawi.
To.
Ka gani? Hadisi nabawi wanda ya zo a cikin Tanbihul Khawatir yake cewa kaburat khiyanatun an tuhadditha akhaka hadithan huwa laka musaddiqun wa anta bihi kadhibun aw kadhibun.
Inna Inna lillahi.
Wannan ha'incin ya girmama.
To.
A ce an tuhadditha akhaka hadithan, ka zo ka gaya wa ɗan uwanka hadisi, ka karanta, ka kai masa wata magana, huwa laka musaddiqun, yana gazgata ka.
Magana. Inna lillahi.
Shi da kake gaya masa maganan nan yana ganin gaskiya kake, wa anta bihi kadhibun, amma ƙarya kake.
To. Inna lillahi.
Ce wannan ha'incin ya girmama.
To.
Ha'inci ne mai girma. Kuma haka ne abin da ya shafi masu addini, malamai ne, masu shugabannin jama'a ne, shugabannin duk dai wasu da ake ganin su da mutunci, mutane sun ba su amana cewa za su gaya musu gaskiya, sai su gaya musu ba daidai ba.
Malam, wani lokaci sai su ce wai
Ko aboki, ka gani, ɗan uwanka ko kuma ɗan uwanka, ka zo kana tare da mutum, malaminka ne, abokinka ne, wani a'a wani ne da ka yarda da shi, ya zo yana gaya ma magana, kai a tsammaninka mutumin kirki ne, yana gaya ma gaskiya yake, amma kuma ashe ƙarya yake. To wannan ha'inci ne mai girma a faɗi na manzo Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Inna lillahi. La hawla.
Shi yasa wata riwaya Imam Ali alaihi salam yake ta a'zamul khataya inda Allah al-lisanul kadhub. A'zamul khataya inda Allah al-lisanul kadhub. Mafi girman sabo a wajen Allah shine harshen da yake makaryaci.
La hawla wala quwwata.
Ka gani ko? Riwayoyi suna da yawa. Ka gani shi in rufe da wannan hadisi nabawi da yake faɗa, wanda mazmuninsa akwai shi a littattafai na Ahlus sunna, shine iyyakum wal kadhiba. Na hane ku da ƙarya. Fa innahu ma'al fujuri, domin ita ƙarya tana tare da fujur. Me fujur? Shine mutum ya aikata sabo bai ma damu da ya aikata sabon ba.
Kawai ya yi istimrari ya ci gaba.
Ka san idan mutum ya aikata sabo, ya fahimci sabo ya aikata, ya ji bai ji daɗi ba, ai akwai nau'i na nadama a ciki.
yana nadama Sosai.
Ko amma mutum ya aikata sabo bai ma damu da ya aikata sabon ba, ma'a adamil iktirath, Bai ma damu da ya aikata sabon ba, yana ganin ma kamar ma daidai yayi.
Inna lillahi. Zuciya kenan ta kai wata marhala.
Yawwa, to kaga wannan ya fi muni. Haka ne ko? To shi isa wahuma fi na ƙarya tana tare da fujur. Fujur shine mutum ya aikata sabo kuma ba tare da ya damu da ya aikata ba.
Inna lillahi. Abin ya zama tsauri.
Wahuma fi nar, da ƙarya da fujur suna cikin wuta. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu.
Allah tsare Ilahi amin.
To Malam Abdullahi, a nan idan na tsallake ɓangaren riwayoyin nan, ai kaga ban yi ta'arifin me ake nufi da ƙarya ba.
Daga Eh, dan har yanzu muna ta kira.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
To idan da za mu koma akan luga, ba bayani a luga Yauwa, a ainihin harshe na Larabci, ita ƙarya ba a yi wani ba za mu tsawaita wani bayani a kanta ba.
Kan fiqh ba kenan. Kowa dai ya santa.
Yauwa, a cikin Mu'jam Maqayisil Luga na Ibn Faris me yake cewa? Yace alkafu والذال والباء أصل صحيح يدل على خلاف الصدق. Yace kaga da kaf ɗin nan, ai ka zi bu.
Na'am.
Ko?
Kwarai.
Yace da kafin ɗin nan da zalun ɗin nan da ba'un ɗin nan, ya ce wani asali ne ingantacce a Larabci. Me yake nuni? Yana nunin saɓanin gaskiya. Kaga wannan dai ta'arifi ne.
Kenan waɗannan haruffan haka suke
na luga. Wato duk inda kaga ka zi bun ko Yawa, tushen asalin kenan, daga ciki aka samo kazibun, aka samo kazzabun.
Na'am mana. Inna lillahi.
Ka gani ko? Aka samo mukazzibun, kadhibina. Asalin dai kafin da zalun da ba'un ne ce. Duk inda kaga wannan, to yana nuna khilafar sidiq, yana nuna sabanin gaskiya ne.
To
Ka gani ko? To idan muka tafi sai mu ga wasu ma sauran littafan su Lisanul Arab, su waye su abinda suke faɗa, da sauran Al-Mu'jam Al-Wasit Al-Kabir, ga sunan dai mu'jamai daban-daban, abinda suke faɗa shine ƙarya ɗinnan shine idan aka ce kazaba shakhsu, mutum yayi ƙarya, yi kazaba, ana nufin akhbara an shay'i bi khilafi ma huwa alaihi fil waqi. Aka ce ai mutum yayi ƙarya, ana nufin ya ba da wani labari, amma labarin nan da ya faɗa saɓanin haƙiƙanin abin da yake faɗa. Shi ake nufi ƙarya. Ko?
Kamar ya ce ga hadari ne, sai a duba a waya.
Sai a duba a ga ba a ce ba hadari ba ne misali.
Inna lillahi. To.
Ko? To wannan ya ce shi ne dan shi ne a luga kenan. Suka ce ƙarya ita ce mutum ya ba da labari, amma labarin nan saɓanin abin da yake a haƙiƙa, shi ne ake ce masa ƙarya. Wannan a luga ta Larabci kenan. Amma idan muka koma a fiƙihu, shi ma a fiƙihu abin bai saba da wancan ba a mazmuni, amma akwai ƙuyudat.
To an taƙaita.
Akwai wasu shurut, akwai wasu ƙa'idoji da aka faɗa a cikin fiƙihu. Idan muka koma fiƙihu, za mu ga cewa a irin ta'arifi na Sayyid Qa'id akan abin da ya shafi ƙarya, shine ƙarya ba wani abu bane. Ƙarya shine in aka ce gaskiya, aka ce tu'raful umuru bi addadiha, ko ana gane abu da kishiyarta.
Kwarai. Kishiyansa, na'am.
Idan mutum ya ce shi ya gaji, ya gaji da ƙoshin nan, ya rasa shi abincin nan, baya jin daɗin abinci, kafin ce ni ko abinci ba shi da daɗi.
Na'am mana.
Yaushe zai gane abinci ba shi da daɗi? Ya san da yunwa Ta same shi. Yayin da yunwa ta same shi, yanzu ya fahimci kishiyar abinci ko? Ya ce shi yanzu baya son ƙoshi, baya son cin abinci, cin abinci ba shi da fa'ida. Yayin da ya ji yunwa ta ƙwarzane cikinsa, sannan zai fahimci cewa ashe cin abinci yana da fa'ida.
Na'am malam. Yana da fa'ida. Na'am malam.
Kaga tu'raful umur bi addadiha, ana gane abubuwa da kishiyarsa ko?
Ƙwarai.
Wataƙila idan mutum bai san sanyi ba, idan zafi ya zo zai gane kai ashe sanyi sanyi ne, zai gane sanyi. Ya haɗa kishiyar abu da kishiyarsa, sannan sai ya gane abu da in ya haɗa abu da kishiyarsa sai ya gane cewa ashe wancan kaza ne.
Bambancinsu. Na'am.
To haka ita ma ƙarya, aka ce menene ƙarya, ce mu fara sanin menene gaskiya, shine mutabaqatu. Ka ji wannan, Malam Abdullahi, mutabaqatul kalami aw al khabar, mutabaqatul khabari lil waqi'.
Na'am, malam. Na'am malam.
Labari ya zama yayi daidai da abin da yake a haƙiƙa ya afku.
Wannan shine ta'arifi.
Ka gani?
Ta'arifi ne.
Ka ganin ta'arifi ne.
Na'am.
Kaga an cire insha, an cire abin da zai bai afku ba.
Na'am.
Misali, ka ce wa mutum tafi, da ka ce masa tafi, kaga nan ba labari ka bayar ba.
Ƙwarai.
Wannan cewa tafi ba za a ce masa ƙarya ba, ba za a ce masa gaskiya ba.
Ƙwarai.
Saboda me? Saboda ba labari ba ne. Kaga ashe ƙarya a asali tana tabbata ne a cikin labari. Idan aka faɗi wani abu da ya wuce, to shine idan abin da aka faɗa ya dace da abin da yake a haƙiƙa, abin da ya afku, ko ya dace da abin da yake a haƙiƙa, to wannan shine ake ce masa gaskiya.
Alkabar.
Me akasi, me ƙarya? Shine abin da aka faɗa ya zama na bai dace da abin da ya afku ba, ko bai dace da abin da yake a haƙiƙa ba, shine ake ce masa ƙarya. Kaga wannan za mu iya cewa eh, ashe babu bambanci da abin da aka faɗa a cikin luga, ta'arifi na luga ko? Amma a nan akwai wani ƙaidi.
Wajen ƙaidodi ne.
Akwai ƙaidi. Ƙaidi na farko, sai mu ce abin da ake nufi da mutabaqatul khabari lil waqi' shine gaskiya, mukhalafat ko kuma adamu mutabaqatil khabari lil waqi' shine ake ce masa alkadhibu. Alkadhibu, ana cewa alkidhbu, ana cewa alkadhbu ko alkadhibu. Duk waɗannan al'aujuhu thalatha za a iya faɗarsa lugatan, ko ba haka ba? Amma abin da ake nufi a nan shine mutum ya faɗa abin da ya dace da haƙiƙa shine gaskiya.
Ya faɗi abin kuma a gan shi.
Abin da ya dace a haƙiƙa. Me yasa aka ce abin da ya dace da haƙiƙa? Shine tana iya wani labari ne ya wuce, sai ka faɗi labarin, sai aka ga eh, abin da ka faɗa haka ɗin ashe ya abu. Ko kuma a'a, wani abu ne ake son a sani, abin da ka faɗa haka yake.
Ya
Ka gani, yayi daidai. Waƙi waɗannan wani abu ne takawini. Magana at-ta'biru la yughayyiru al-haqa'iq. Misali, yanzu a ce Zaidu, matar Zaidu ta haihu. A ce me ta haifa? Ko me ta haifa? Ta a ce irin fim. Sarki yana son a haifan masa namiji. Ita matar da ake so ta haifa namijin ba namiji ta haifa ba, sai ta haifi mace.
Allah.
Saboda a yi wa sarki ƙarya, a sarki ya ce me aka haifa? Mace ta haifa, sai aka ce namiji. Yanzu da aka ce namijin nan ta haifa, shin wannan kalmar da aka ce namiji ta haifa zai canza yan nan ta koma namiji, ko kuwa ba zai canza ta ba? Ba zai canza ta ba. Saboda shi at-ta'biru la yughayyiru al-haqa'iq. Duk maganan da zaka faɗa menene?
Bai canza.
Ba zai canza abin da yake a hakika ba. Ga rana ana kallon ta, kace ita wannan rana ba rana bace, ba rana bace, wata ce.
Na'am, to.
Ka ce ɗin nan wata ce, ba zai canza ta ta zama wata ba.
To saboda ka ce
Ana yin ruwan sama, ka ce ba ruwan sama ake ba. Wannan da ka ce ba ruwan sama ake ba, ba zai canza ruwan sama ya zama ba ruwan sama ba. Saboda shi alwaƙi wani abu ne wanda yake reality ne. Ko ba haka? Abu ne a aikace, tabbas gashi. Saboda haka in ka zo ka faɗi maganganu, ba zai canza wannan a hakika ɗin ba. Shi isa za ka ga cewa addini baya karo da reality, hakika me ya faru. Misali, musulunci ba zai ce maka kaza ba zai yiwu ba, ba aya ko ruwaya da za ta ce maka kaza ba zai yiwu ba, kuma a aikace sai a zo a ga abin nan ya yiwu.
Eh, ba zai yiwu ba.
Ko?
Na'am malam.
Haka ne ko?
Kenan abin da yake shine na waƙe.
Misali, babu ayar da za ta zo ta ce maka, misali, babu ayar da za ya ma'ashar aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu. Allah ce la tanfudhuna, bai shiru ba, ya ce illa bi sultan. Wasu malaman suka ce ai kaga a da can na can baya su wasu suna ganin cewa kwata kwata ba za a iya zuwa sassan sama ba.
Tafsirai na baya.
Saboda mai Allah ya ce ai la tanfuduna illa bi sultan ɗin nan, ai ta'ajizi ne, an gajiyar da, an nuna cewa ku mutum da aljan ba ku isa ku je wasu sassa na sama ba.
An kore.
Ko ba haka ba? Ba ku isa ku je wani sassa na ƙasa ba.
Malam, ban san ko
Sai suka ce ai ta'ajizi ne, an nuna ba. Amma mai Allah ba ta'ajizi ya ce ba, ce la tanfuduna illa bi sultan, sai kun sami iko, wato mai ikon Allah ne. A yanzu misali muƙaddara an je duniyar wata ko an je wata duniya a ƙasa misali, kaga ba zai yiwu a ce an je din da gaske an je, sai a ce kuma Alƙur'ani ya hana ba.
Allahu akbar.
Saboda me?
Na'am.
Waƙi'u wani abu ne wanda yake magana ba ta sauya shi.
ya nuna. Ba laihi malam. Malam, ban san ko za ku karkare ba, ana mana ishara lokacin tafiya ya yi.
Haka ne ko? To Malam Abdullahi, a natija Khulasa wannan magana shine menene ƙarya? Ƙarya ana gane ta ne ta fuskar gaskiya. Idan ka kalli gaskiya sai ka gane ƙarya. Ko ba haka bane? Shi isa wannan akwai wata nukuta muhimma.
Na'am, Da fatan za mu ji ta, malam.
Imam Ali alaihi salam yake Yawa yake ƙara nuna mana la ta'rifu al-haqqa bir rijali, ko kuma la tu'rafu al-haqqu aw la yu'rafu al-haqqu bir rijali. Ba a gane gaskiya da mutane. Idan ita gaskiya wani abu reality ne, wani abu ne tabbas haƙiƙa ce.
Ahsant.
Ko wannan abun in ka ɗauke shi sai ka ga wane ne ya dace da gaskiya, shi ne ya zama daidai.
Yadda Fa'arfa al-haqqa fa ta'rifa ahlahu.
Kaga i'rifil haqqa fa ta'rifa ahlahu.
Ahsant.
Ka san gaskiya sai ka san suwaye ma'abota gaskiya.
Suke tare da ita.
Saboda haka ita ƙarya ita ce saɓanin gaskiya. Mutum ya faɗi labarin da bai yi daidai da reality ba, bai yi daidai da waƙi'u ba, bai yi daidai da a haƙiƙanin abin da yake tabbas ba a aikace, wannan shi ake ce masa ƙarya.
Ƙarya.
Gaskiya ita ce mutum ya faɗi labarin da idan ka zo ka auna shi da waƙi'u sai ka ga cewa ya yi daidai, babu matsala. Haka ne ko?
To, haka ne.
Wannan da za mu ɗau wannan ƙa'ida ɗin fiƙihu, da za mu ɗau wannan ƙa'ida ɗin mu ɗauka duk ƙarya, duk abin da bai yi daidai da waƙi'u ba. Haka ne ko?
Ba wata Kwaskwari ma malam.
Yauwa, da mun fita daga mushkilolin aƙida, da mun fita daga mushkiloli na fiƙihu, da mushkiloli da yawa da za mu fita.
Kwarai, haka yake.
Amma da shi kuma musulunci bai ban mu a cikin duhu ba.
Sosai.
Sai ka ji an ce wane ya gindima ƙarya, sai a zo a yi ta wanke ƙarya, a yi ta wanke ƙarya, a yi ta wanke, saboda shi ne.
Malam, a taƙaice Gashi kamar hadithan inni tarikun fikum ga wanda aka ce, amma sai a ɗauko wasu a yi ta masa fenti.
Haka ne ko? Ala ayi halin ka gani kada in shiga wani babi ne wani ya tambaya ya ce me hadisin kaza kaza kaza.
Ba laihi, ba laihi malam, muna godiya.
Ko ala ayi halin kaga kenan wannan ta'arifi shine ta'arifin gaskiya da ƙarya, amma akwai istithna'at, akwai kuma quyud da insha Allah Za mu yi bayani akan me ake nufi da wannan ta'arifi.
Da sharuɗa, na'am. To babu laihi malam.
Insha Allah.
Malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Lahiya amin.
To masu kallo, bisa dukkan alamu an sake mana ishara lokacin tafiya hutu yayi, kuma idan mun da insha Allah za a buɗe layi. Muna sauraron gudunmawar ku, tambaya ko neman ƙarin bayani, musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawa. Saboda haka muna ƙara gaisuwa gare ku, kuma muna sauraron gudunmawar ku, tambaya ko neman ƙarin bayani, musamman daga da abubuwan malam da ya bayyana. To malam, bisa duka alamu lokaci yayi na karanta saƙonan masu kallo masu girma.
To babu laifi.
To saƙon na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah da ake kira Muhammad Adamu daga Nijar, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Ina buƙata a turo mini da bayananku, daga naku Muhammad Adamu, Nijar. To muna godiya sosai, insha Allah masu kula da wannan janibi din za su tura maka. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, duk da yake da farko ba suna, yake cewa ina so don Allah a turo mini dangane da karatuttuka da kuke gabatarwa, musamman dangane da abin karatun da Shaka Judi yayi da kuma Shaka Muhammad Ali. To muna godiya sosai, insha Allahu masu kula da shi ma wannan ɓangaren za su tura maka.
To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga shi ma daga wani bawan Allah, amma lamba ɗinsa ta ƙare daga da 7285, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi da fatan kuna lafiya baki ɗaya tare da ma'aikatan. To muna godiya sosai. To muna tare da wani malami saman layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Malami, barka da shigo a cikin Barkan mu dai.
Ina wuni? Lafiya, ya gajiya, ya aiki?
To alhamdulillah malami, da fatan kuna lafiya.
Sunana Muhammad Haruna.
To Malam Mamman Haruna, muna maka fatan alkhairi.
Ina gaida Malam Abdullahi da kuma Sheikh Ibrahim Abdullah.
To muna godiya sosai da
Ina amsa ni ma ina gaisuwa ƙwarai da gaske.
Gaisuwa taka.
Karatu ya ƙasar muna jin daɗin karatun shirye-shirye na Alwilaya duniya ya ba da daɗi.
To sautin dai bai fito sosai ba
Da fatan ko za ka ɗan gusa saboda sautin kamar baya fitowa da kyau.
Muna jin daɗin karatuttuka, gaskiya muna samun ƙaruwa ba kaɗan ba, abin da ma ba mu taɓa ji ba muna ji.
To masha Allah.
To muna godiya sosai da bibiyar da kuke.
Allah ya ƙara imani, Ubangiji Allah kuma ƙara musu basiran karantar da mu.
Ilahi amin.
Ba laihi, muna godiya ƙwarai sosai insha Allah.
Mun gode, Allah saka alheri.
To ba laihi.
Masha Allah.
Lafiya.
Allah ka
Masha Allah.
Asante. To muna godiya sosai Malam Muhammad Harun da wannan kira naka. To malam, shi wannan mai sako na gaba. To akwai wani malami ya shigo yanzu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Abdullahi Yusuf.
Barkan mu dai malami, da fatan za mu ji sunan, gafarta malam.
Malam Kabiru ana haka ne ko?
A kai Malam Kabiru.
Kamar kullum Kabiru ana haka daga Najeriya, Kaduna.
Malam Kabiru.
Masha Allah.
Ya kedi?
To Kabiru ga muna cikin yanayi.
To
To da fatan Allah ya fidda lahiya.
Malam Abdullahi ɗan ƙaramin babban jarumi na, gwani na, barka da warhaka.
Yana jin ko yana gaisuwa, yana amsa.
To Malam Kabiru, barkan mu da insha Allah. Ƙaramin dai ƙaramin ko? Insha Allah.
To da alama wayar Malam Kabiru ana haka ta yanke, da fatan zai sake waiwaiwa.
Insha Allah.
To wani malami ma ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malami, barka shigo cikin wannan fili.
Masha Allah, barka ka ne.
Da fatan za mu ji sunan.
Malam Dalla ne sunan malam, Allah ya biya buƙata.
To, ilahi amin.
Ilahi amin. Ina gaisuwa ni ma.
Abin da yake magana a kai na ƙarya, Allah hana mana ƙarya, Allah shi yafe mana wanda muka yi.
Ilahi amin.
Amin, Allah karɓa.
Ina godiya, Allah ji kan masu gida, Allah ji ɗan iyaye, Allah ƙara ilimi.
To ilahi amin, muna godiya ƙwarai sosai.
Allah ya saka da alheri, Allah ba mu alheri.
To muna godiya ƙwarai sosai.
Ilahi amin. Mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ta'ala ya fito mana da malam.
To ilahi amin.
Wa
Da fatan za mu ji sunan, gafarta malam.
Alhaji Yahaya daga Zaria.
Alhaji Yahaya daga Zaria. To muna muka fatan alheri.
Amin, Allah ya fito mana da malamin.
Ilahi amin, Allah karɓa wannan addu'a ta ku.
Masha Allah.
Muna godiya. To malam, sai wannan mai sako na gaba. To wani malami ya shigo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Yawwa malami, barka mu da Na'am.
Sunana Rabi'u Musa.
Rabi'u Musa ya ce.
Malam Rabi'u Musa, muna maka fata alkhairi.
Allah ya shiga ya wasu mana, ina gaban bako.
To sannun ku dai, da fatan kuna lafiya.
A miƙa mun saƙon gaisuwa gare shi. Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta.
Ilahi amin.
Yana jin kuma yana karɓa.
Allah ya ƙara yalwata girgin. Amma ni kiran dai da zan yi da yake ba akan ma dai maudu'in da ake ba, sai dai akan bisa harka islamiyya zan dai dan kira da Allah.
To masha Allah.
Akan kaman yanayin shiga Abuja ɗin da ake.
Na'am.
Ni yanzu dai abin da muke ɗan gargaɗi ga jama'a maka mu sauke nauyi dai.
Kuna kira kenan.
To Haka ne.
Gaskiya eh.
To Allah ya gaggauta fito da malam hafizahullah insha Allah.
Babu laifi, Allah ta'ala ya karɓa, kuma muna fatan yan uwa sun ji wannan kira kenan insha Allah. To akwai wani malami ya shigo sama layi yanzu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Malam Abdullahi, Kabiru ne dawo.
A Malam Kabiru, ahlan wa sahlan.
Malam Kabiru ya dawo kenan.
To, Malam Zan Abdullah, Alhamdulillah, muna tawassuli da wannan karatu ake gudanarwa, Allah ta'ala ya ƙara mu jagoran mu lafiya da sauran baki ɗaya.
Ilahi amin. Ilahi amin.
To barka dai.
Allah kuma ya ƙara ba mu jura da sabati da istiqama.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
A ƙarshe ina ƙara janyo hankalin ƴan uwa musulmi kasatan kasatan kasatan
Na'am.
Na'am, gabaki ɗaya kenan.
a Ahlus sunna da ake cewa Ahlus sunna, in sa tabi ko in ce wahabiya, salafiya, izala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wallahi summa billahi, wannan kan da ake Alwilaya TV ba ana yi ba ne don wai a burge wani ko a ci mutuncin wani. A'a, ana faɗin mai Alkur'ani ya magana ko mai Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya fassara. Wannan shine in
Na'am.
Na'am.
kunne ya ji, wallahi imani ya tsira bi izinin ta'ala.
Na'am.
Muna ƙara tawassuli, Allah ta'ala ya ƙara ya fito da jagoran mu ƙoshin lafiya. A ƙarshen ƙara cewa hatamin nan zilla free
Mhm.
To.
free ce ga zaki da fatan za ku tashi lafiya. Na gode.
Ilahi amin.
Masha Allah. To insha Allah.
To babu lahi Malam Kabir, muna godiya sosai daga Kaduna kenan insha Allah.
Madalla.
To wani malami yanzu haka ya shigo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Mai gida, barka da yau.
Barkanmu dai shehi, da fatan kuna lafiya.
To insha Allah.
Lafiya lau, ya aiki, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, da fatan za mu ji sunan shehin namu.
Sunan shi Ibrahim Wambai daga Zuru.
To.
To Malam Ibrahim daga Zuru, muna maka fatan alkhairi.
Madalla.
Muna nan muna miƙa gaisuwan mu ga Alwilaya TV da ƙoƙarin da suke nan suna yi kullum kullum. Ubangiji Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alheri.
Ilahi amin.
To ilahi amin, Allah karɓa.
Kuma Allah ya ba malam lafiya.
To ilahi amin.
Ilahi amin.
Yawwa, muna gaida su.
To.
To muna godiya sosai da wannan kira naka.
To madalla. Ƙwarai da gaske.
Yawwa,
Insha
Masha Allah.
yawwa.
Allah. Allah saka. To muna godiya sosai. To malam, bari in ci gaba da karanta saƙona kafin wani kiran ɗin ya shigo.
To babu laifi insha Allah.
To sai wannan mai saƙo na gaba shi ma da fito daga wani bawan Allah da ke ba suna da farko, amma lamba ɗin ta ƙare 2358. To wani malami ya haka ya shigo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam. Allah kare malam.
Ilahi amin.
Ilahi amin, Allah karɓa.
Allah ya bar mana malam.
Ilahi amin.
Ilahi amin, Allah karɓa.
Allah ya dora mu kan gaskiya ko da wani lokaci mu san gaskiya gaskiya ne.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah kiyaye Alwilaya TV.
Ilahi amin.
Ilahi amin, muna godiya.
Allah malam, ina roko ne, namba na na WhatsApp ke kan, ina son malam ya sayar min namban shi a bisa kai.
To.
To malam, ko zai ka maimaita abin ba mu ji sosai ba.
Na ce namba na kenan na WhatsApp.
To da yake
Okay. To a
To ina
wannan lamba ce ta telefon, ban san ba ko da baya akwai lamba bayan an gama shiri wadda za ta riƙa gudana, sai ita kanta in ka turo insha Allah za ta haɗu, sai ya zama ka faɗi suna ɗin.
to ba laifi, sai a ba malam.
Eh, wannan da yake ta kira ce.
To na ji, na gode, Allah kiyaye.
To babu laifi insha Allah.
Yawwa, to muna godiya sosai insha Allah, Allah biya. Yawwa, to malam, sai shi wannan mai saƙo na gaba yake cewa assalamu alaikum, barka ko da aiki. Dan Allah a taimaka mini da waƙar Mustapha Imam Aliyu Zakin Allah, Sirikin Muhammadu ya Maulana. To akwai wani malami sama layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malami, barkanmu da wannan lokaci.
Barka da yamma. Yawa, barka da ya gidan Amura.
Yawwa, to sannun ku dai, da fatan kuna lafiya.
Yawa. Yawa, sunana Muhammad daga Kano.
To Malam Muhammad, muna maka fatan alkhairi.
To.
Yawa. Ina godiya. Ina godiya.
To bismillah ku insha Allah. Ko akwai wani ƙarin bayani?
Hello?
Eh, yawwa, bismillah ku.
Yawwa.
Eh, yawa, tambaya ce muke so mu akan wannan program ɗin da Sheikh Ibrahim Abdullah yake gabatarwa akan ƙarya.
To Allah ya sa mun sani insha Allah.
To babu laifi.
Yawa. Dama tambayar da muke yi shine kamar ƙarya ɗin nan da aka yi magana, akwai kamar littattafai waɗanda suke na Hausa da ake ƙirƙira kamar irin su Magana Jari da
Na'am.
Mhm.
sauran irin ko Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, tatsuniyoyi ko kuma littattafan soyayya haka.
Na'am.
Na'am.
Eh, to shine ka san waɗannan kamar ƙirƙirarrun labarai ne, to su kuma ya hukuncin su yake wannan?
To ba laifi.
Yawwa to.
Insha Allah malam zai ba da amsa.
Na'am. Insha Allah daga cikin abubuwan da za mu tattauna, daga cikin abubuwan da za mu tattauna a kai insha Allahu akwai abin da ya shafi tauriya, akwai abin da ya shafi rubuta labari ko karanta labari, a ce tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi da irin waɗannan.
Muna godiya sosai. Malam, za ku yi tafe da gida kenan ko nan gaba? Na'am. To. Mhm.
Allah ya da za mu yi bayanin su, amma a gurguje shi irin wannan labari, a ƙirƙiri wani labari a rubuta shi Idan babu wata mafsada, ma'ana babu wata fitina da zai haifar na ɓata aƙida ko ɓata tarbiyya ko kuma kauda mutane daga ainihin hanya mai kyau ko kuma halatta haram ko haramta halal, to in dai babu wannan, to don littafin yana koyar, wala Allah yana koyar da wani abu da zai iya amfanar da mutane, wannan babu matsala a ciki.
Mm. Mhm. Wata ɓanna. Haƙiƙa.
Yawwa, insha Allah. Amma za mu zo mai bayanin waɗannan abubuwa, abin da ya shafi majaz, isti'ara, tauriya da waɗannan abin da ya kamata haka za mu yi bayani insha Allah.
Da haka Na'am. Sauran abubuwa. To babu laihi.
Yawwa.
Muna fatan Malam Muhammad da Kano ya ji wannan bayani naku insha Allah.
Yawwa, insha Allah.
To akwai wani malami yanzu haka ya shigo sama layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum wa rahmatullah. To wannan malami da alama ba kusa yake ba malam. To malam, bari in ci gaba da karanta saƙona kenan, da dai kun san lokacin gudu yake.
Na'am.
To shi wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah yake ce: "Assalamu alaikum, ina jinjina ga Alwilaya TV Hausa. Dan Allah a taimaka mini a sa ni cikin group, daga Ibrahim Abdullahi, Kano, Nigeria." To muna godiya sosai, insha Allah kai ma masu kula da wannan janibi din insha Allah za su saka ka cikin shi wannan janibi kenan insha Allah. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito, to wani malami yanzu haka ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
To malama, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan za a daga sauti sosai yadda za mu je. Alo? To ko zai yi a ƙara kira sai ya zama yadda za sautin zai hito, saboda kamar ba a ji sosai. To malam, sai wannan mai sako na gaba da ya fito mana daga wani bawan Allah da ake kira da Mustapha Uthman na Buka. To wani malami yanzu haka ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To malami, muna maka barka da shigowa cikin wannan fili.
Malam, an wani lafiya, ya ayyuka?
Lafiya lau, da fatan za mu ji sunan malamin.
Malam Adam ne daga Taraba.
A Malam Adam, to muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Malam, ina gaida Malam Abubakar Abdullahi, Malam Ibrahim Abdullahi, Allah ya kara mishi lafiya da karama.
To ina amsa ne ma Ina godiya sosai.
Yana jin ku, yana karɓa.
Ina gaisuwa.
Allah kawo mana Abba Zazzagi.
Ilahi amin.
Ilahi amin, Allah karɓa.
Yace akwai wakan da aka sa jiya. Abba Aliyu sunan mai mawakin din, da kuma wanda aka sa ɗazun nan, Muhammad Sani ɗin nan, Aliyu nan.
To.
Ɗazun na muku sallama ta WhatsApp. Allah ina so a turo min shi ta WhatsApp ne na.
Ba lahi, masu kula da wannan abu insha Allah da ba duk za su tura muku su.
Abba Aliyu ne na jiya kenan. Na yau kuma Muhammad Sani Aliyu.
To ba lahi. To ba lahi. Kana yawa sai ya ƙara ƙarin bayani cikin shi group ɗin da ka turo insha Allah, ko kuma lamba ɗin ta Alwala insha Allah.
To, ba damuwa.
Insha Allah.
Muna godiya sosai, Malam Adamu kenan daga Taraba. Yawa shi malam wannan daga Nabuka. To wani malami yanzu haka ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu warahmatullah.
Oh malami, barkanmu da wannan lokaci.
Barka da wuni.
Da fatan za a daga sauti sosai ko mu ji sunan gafarta malam.
An wuni lafiya?
To alhamdulillah, ya gajiya ku kuma?
Hello?
Muna jin ka, bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, ko zai yi malam ya faɗi ma sunan shi?
Barka ka dai.
Alo? Ya Allah. Alo, salamun lahi alaikum. To da alama wasu ta yanki. Malam, bari in ci gaba da karanta shi wannan mai sako yake cewa ina gaida dukkan ma'aikatan Alwilaya TV Hausa. Yawwa, kuma muna godiya sosai. To akwai wani malami ya shigo saman layi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malami, barka mu da wannan lokaci.
Yau barka ka dai.
Da fatan za a rage sautin TV kuma yi sunan gafarta malam. To da alama waya sako ta abin nan. Alo? To muna fatan dai malamin Kuma muna kira da Allah ga masu kallo cewa idan an kira waya, da Allah a riƙa saurara ta waya yadda za mu ji mutum kai tsaye. Sannan kuma yauwa, to ga wani malami yanzu haka ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo? Yawa malami, barkamu da Alaikum assalam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wilaya TV ne?
Eh, Alwilaya TV ne ƙwarai. Bismillah.
Na'am, program da ake yanzu ne ake abu nan.
To an gama program din yanzu dai tambaya ake ko neman ƙarin bayani.
An gama program din?
Eh, an gama, yanzu cikin waya ne ake. Bismillah, me kake so ka ce?
Haka yake nufi, ana cikin program din kenan.
Okay. Salamu alaikum.
To muna jin ka, bismillah.
Na'am. Ina kira daga Azare ne, Bauchi State.
To muna maka fatan alkhairi.
Awa, sunana Malam Ramadan Adamu Yakubu.
To Malam Ramadan, muna fatan ka shigo lafiya.
Na'am. Na hello?
Muna jin ka, bismillah.
Ina gaishe ku, ina muku gaisuwa ta irin ta addinin musulunci.
To muna godiya sosai, da fatan Allah ya ƙara maka lafiya.
Yawwa, amin amin. Hello?
Bismillah, muna jin ka.
Na'am, na'am. Hello?
Muna jin ka da bismillah.
Na'am.
Eh. Akwai abin da kake so ka ce? To da alama wannan wayarsa ta yanke. Malam Ramadan daga Bauchi kenan, muna godiya. To malam, sai wannan mai sako na gaba wanda da alama yanzu ya shigo mana, wanda ya fito daga Bukar Umar, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, sannan ku da ƙoƙari, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To ilahi amin, muna godiya sosai. Sai wannan mai sako na gaba wanda shi ma duk da yake lamba ya ba suna, wani malami ya shigo yanzu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo? Salamun. To ya Allah. Alo, salamu alaikum. To wannan sai a hankali malam. Malam, bari in karanta wannan.
Assalamu alaikum.
To alaikum assalam, barkanmu da wannan lokaci.
Barka ka da wani lafiya.
Alhamdulillah, da fatan za mu ji sunan gafarta malam.
Na Aminu daga Kaduna.
Na?
Nasarawa. Sunana Malam Aminu daga Nasarawa.
Malam Aminu daga Nasarawa. To bismillah, kuma na jin ku.
Eh, na kira ne muku fatan alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ilahi amin, Allah ya amsa mana baki ɗaya.
Ubangiji Allah ya ƙara lafiya.
Ilahi amin, muna godiya sosai da bibiyar da kuke.
To na gode, na gode, na gode.
Kuma mun gode, Allah ya ƙara maka lafiya kai ma.
Ubangiji Allah ya Allah ya ƙara.
To babu laifi, muna godiya sosai, Allah biya.
Madalla.
Yau malam, shi wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, lambarsa ta ƙare 56. To wani malami ya shigo. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malami, barkanmu da wannan lokaci.
Yawa.
Da fatan za mu ji sunan gafarta malam. To ya Allah, wasu ta yanki. Shi wannan lamba ɗinsa wanda ya turo sako, lambarsa ta ƙare 6813, yake cewa assalamu alaikum, addu'a ce gare ku malamanmu da ma'aikatanku na Alwilaya TV Hausa, Allah ya ƙara ilimi da basira, alfarmar Imam Rida alaihi salam, Allah ya ƙara wa Sayyid lafiya da nisan kwana, Allah ya haskaka makaranta zukatan dukkan mabiya makaranta Ahlul Bait. To muna godiya sosai. Salamu alaikum wa rahmatullah. Alo, salamun lahi alaikum.
أقول حاجة، عندنا فريق مشكلة.
Ya Allah.
بنشوف ولا تحتل ولا.
Alo, salamu alaikum.
السلام عليكم.
Wa alaikum assalam.
عندنا مشكلة حجي، بنشوف تحتل ولا.
To wannan sai a hankali dai malam, wannan ba Ban san ba shi mai kira ɗin ko bai a kusa.
Ana ɓangaren nan.
Alo, salamu alaikum. To ya Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Alwilaya TV.
Eh, Alwilaya TV, haka ne.
Ok, to na so ne shiga cikin shirin.
To da fatan dai za a yi magana sosai saboda lokacin na tafiya.
Assalamu alaikum.
Ana ji, ku yi bayani.
Bismillah, muna jin ka.
To ina gaida Malam Ibrahim Abdallah.
Yana jin ko yana karɓa.
To, Yana ji, ina amsawa, ni ma ina gaisuwa.
Da fatan malam zai koma gida lafiya.
To, ilahi amin, Allah ya saka.
Na gode ƙwarai da gaske.
Kuma ina da tambaya, kwana biyu bana maganin Malam Mustapha.
To, ba laihi.
Da Malam Sheikh ba ma ganin.
To, ba laihi.
A gaishe shi.
To, babu laihi, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. A tashi lafiya. Allah ne da malam gida lafiya.
Sosai.
Insha
Muna godiya sosai da kula ku insha Allah. To mallam, shi wannan mai sako na gaba wanda ya fito, wanda shi wannan bawan Allah ke cewa ina fatan Allah ta'ala ya ƙara muku lafiya da tsawon kwana da to wani malami ya shigo saman layi. Salamun lahi alaikum. Alo, salamu alaikum wa rahmatullah. Ya Allah. Malam ko yana kusa? Alo? To. Ya Allah. Salamun lahi alaikum. To, da alama wannan wayar ta yanke. Yau yake cewa albarkacin Imam Rida, Allah ya ƙara wa sayyidi lafiya da nisan kwana, Allah ya haskaka zukatan dukkan da fitowa shi Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaky, daga Haruna Musa Azare. To, muna godiya sosai da wannan sako naka. To, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wannan bawan Allah Abdulmumin Jalo kuma si Ghana, yake cewa salamun lahi alaikum, Allah ya saka maka da alheri. To, muna godiya sosai da wannan sako naka. To, wani malami yanzu haka ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
To malami, barkanmu da wannan lokaci.
Ina gaida mutanen Alwilaya gaba ɗaya.
To, muna godiya sosai da wannan kira naka.
To, Allah saka da alheri. Yawwa, Allah saka da alheri. Allah ya daɗa ƙarfafa mana.
Ilahi amin. Da fatan za a riga sautin TV. Alo? To, da alama wayar ta yanke. Yawa, shi wannan bawan Allah wanda wani sako ne fito da yake cewa daga Murtala Ahmad Samar Zaria, yake cewa assalamu alaikum, gaisuwa zuwa ga mai gabatarwa da dukkan gaisuwa. Ina so a miƙa mai gaisuwa ga Malam Ibrahim Abdallah, da fatan Allah ta'ala ya girmama ladanku, ya ba su sayyid lafiya, ya kwato mana su daga hannun azzalumai da gaggawa. To, ilahi amin, muna godiya sosai. Sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, yake cewa ni ne Abubakar Sadiq daga Karu Local Government, Nasarawa. Assalamu alaikum, ina yi muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi da wannan ƙoƙari. To, muna godiya sosai da wannan ƙoƙari naka da ka turo sako. Sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga Ibrahim Salihu Dan Mani, yake cewa assalamu alaikum, gafarta malam, ya hukuncin ba da labarin nishaɗi ko dan a yi dariya? Daga Ibrahim Salihu na gani.
Yawa.
To, muna godiya sosai malam, kun ji tambayar su ko?
Ibrahim Salihu ko?
Yawwa, eh.
To, babu laifi, za a amsa.
To malam, da yake kusan lokacin yana ko tafi da gidan ya kuke so kula
Yawa, to shi ha wannan ɓangaren ba da labari din na abin da ya shafi don nishaɗantarwa, idan irin wannan labari ne mai wato ainihin mai wani darasi a ciki mai ma'ana, haka ne ko ba ɓata tarbiyyar mutane ba, ba ɓata aƙidar mutane ba, ba halatta halal ba ko halatta haram ba ko haramta halal, to wannan irin wannan labarai ba su da wata matsala.
don nishaɗi.
Na ban dariya ne, hikaya ce, labari ne za a ɗauko kamar yadda muka ba wa ainihin wannan Malam Muhammad da ya tambaya daga Kano na wallafa littafi ko wani abu makamancin haka. Irin waɗannan ba su da wata matsala. Abin da yake haramun shine mutum ya zo ta fuska wannan ya kawo wannan labarai ko dai labaran da zai zama ana ƙoƙarin a ba mutane dariya, amma sai ga izgili ne. Izgili ne ake ga addini. Ko kuma ana ƙoƙarin a ɓata tarbiyyar mutane ne, ko kuma ana ƙoƙarin a ɓata aƙidar mutane, ko kuma ana ƙoƙarin a halatta abin da Allah ya haramta ko a haramta abin da Allah ya halatta. To wannan duk abin bai halatta ba, ko kuma cin zarafi ne ga wasu mutane. Idan labarin ya ƙunshi wala Allah zai zama yi da wasu ne, kaga shi ma bai halatta ba dan a zo a yi dariya.
Na'am.
Na'am.
To muna godiya sosai.
Yawa.
To mallam, sai wannan mai sako na gaban da fito daga Yakubu Musa Fatasko yake cewa assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi ya kuma tsare mu da dukkan sharrin azal. To muna godiya sosai. To wani malami yanzu haka ya shigo saman layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina ma fatan alheri.
To muna fatan alkhairi gare ku, muna muku maraba da shigowa cikin wannan fili.
Nace ana tattauna kan wani maudu'i ne.
Alo?
Ana tattauna kan wani maudu'i ne, na riski shirin ne a sama.
To muna magana ne akan ƙarya.
Ok, akan ƙarya.
Ƙwarai.
Yawa, ina da tambaya akai.
To bismillah, muna ji.
Bismillah.
Yawa, tambaya na shine kamar a ƙirƙiri ƙarya a danganta ma shugaba, shugaba ne. Shi a danganta dai ƙarya abin da ba a ce ya yi saboda mabiya su ji daɗin abin da ake faɗa.
To na'am, wasant.
Ko kuma a ƙirƙiri ƙarya a danganta ma wata ƙasa.
Na.
Yawa, saboda mabiya su harzuka su kushe irin wannan ƙasar.
Na.
Sant. Eh.
Na mun
Yawa, shi kamar shi ne hukuncin wa'innan masu yin yaɗa wani propaganda na ƙarya don su zaɓa da magoya bayan su, sai kamar Isra'ila kaza ne, Amerika kaza ne, ko shugaba Buhari kaza ne.
Na'am.
Na.
Abin da bai ma da wanda ya a ƙara gishiri saboda abin ya ba da magoya baya daɗi ko kuma su hargitsa.
Na'am.
Na.
Yawa, to shi ne ka samun ƙarin bayani a ciki.
Na'am.
To babu lai. Muna godiya, insha Allah malam zai yi bayani.
Na'am.
Insha Allah. Malam, basan za ku mishi tafi da gidan.
Na'am, to shi kaga ta ɓangaren wannan maganan da yake Ta ƙirƙira, wala Allah dalilai na siyasa sukan sa su misali wanda yake ganin shi irin tunaninsa da siyasarsa yana goyon bayan Turai ko Amerika, zai ƙoƙarin ya ga cewa duk wani kyawun abu ya dangana musu.
Na'am. To na'am. To ba za ta cimma da hadafi ba. Eh, na'am malam. To.
Haka ne ko?
Na'am, gafarta malam.
Ko kuma a'a, misali mu ɗauka abin da ya shafi wasu aƙidarsu da wilayarsu suna salafanci, da haka da abin da gwamnatin Saudiya ta yi za a ƙoƙarin a kyauta a wanke shi a idan A idan maƙiya.
A mai fenti kenan.
Amma ɗauka ce ga siyasar Iran, wala Allah shi kuma wani ko siyasar Iran yake kalla, wala Allah zai ɗauki abu da abin da aka yi zai wanke, ya ce to ya dangana kaza, ya kyautace fuskar, ya wanke abin tun da za a ga kaza mai kyau ne.
Ya masa kwalliya,
Wala Allah dai mai faɗan maganan nan irin waɗannan siyasosi yake so ya kalla.
A taƙaice, Na'am, malam.
Haka ne ko? Ala ayyi halin shi addini kamar yadda muka faɗa, ba Amerika ba ce, ba Saudiya ba ce, ba Iran ba ce, ba Najeriya ba ce.
To.
Addini yana nan a matsayinsa na addini.
Na'am malam.
A Najeriya aka yi addini nan sunansa addini.
Ƙwarai.
A Amerika duk inda aka yi. Saboda haka ba ka da buƙatar da sunan addini ka ƙirƙiri ƙarya ka dangana wa Amerika ko ka dangana wa Saudiya ko ka dangana wa Najeriya ko ka dangana wa Iran ko wata ƙasa daban. A addinance ba ka a'a, ma'auni shine gaskiya.
Na'am. Sant.
Idan aka aikata gaskiya ɗin nan yau kowace ƙasa ce babu istisna'i a duniya, idan ta aikata abin da yake ba daidai ba ne sunansa ba daidai ba. Don sunanta ƙasa kaza, sunanta Saudiya, sunanta Iran, sunanta Najeriya, kowane irin suna ne da ita, wannan abin da ta yi ba daidai ba, mutuƙar ba daidai ba ne ba, to fa dan ita ce kaza ba zai zama daidai din ba.
Na'am. Yana nan. Na'am, yana nan matsayin shi dai.
Wala Allah kuma wani lokacin kai baka gane daidan ba ne, kake zaton watakila waccan ƙasar da ta yi kaza ba daidai ta yi ba.
Na'am.
Ala ayi halin in muka ɗauka dangana ƙarya ga wani mutum, a ce shugaba wani ai ya kaza ya kaza, dan mabiya su ji cewa abin da wasu suke yanzu ai shugaban ma haka yayi.
Na'am. To.
Haka ne ko?
Na'am malam.
Masu yin ƙarya a addini ba ƙoƙari suke su dan aka ƙirƙiri Mu'awiya ba ƙarya suka ƙirƙira misali.
Ƙwarai.
Sai a ce annabi yayi kaza, annabi yayi kaza.
Inna lillahi.
Saboda me? Saboda in ba su yaudari mutane da addini sun ce annabi yayi kaza ba, ba za mutane ba za su yadda ba.
Ba za su kama karɓa.
Da an san mutane da sun san annabin bai ba, da ba su karɓa ba.
Na'am. Ƙwarai.
Don haka ƙarya a jingina ta ga Allah ko annabi ko wani mutum Saboda mabiya ko wata ƙasa, wannan haramun ne. Duk wanda ya karya haka, ya karɓi ƙwandala sisi a saboda wannan ƙaryar da ya ci haramun. In ma bai karɓi komai ba, ya aikata haramun, kuma ya sani mutuƙar bai tuba ba ya dawo daga wannan abin da yake, wuta ce makomarsa. Allah ya tsare mu.
To Allah ya tsare mu.
Na'am.
Malam, muna godiya sosai.
To insha Allah.
To wani malami yanzu haka ya shigo. Salamun lahi alaikum. Alo, salamu alaikum wa rahmatullah.
Akramakallahu, ina gaisuwa, a isar min da gaisuwa ga wajen Hujjatul Islam.
To barkanmu dai malami, da fatan an wani lafiya.
Lafiya kalau, Musa Belel ne daga Yola.
To Musa Tela, muna maka fatan alkhairi.
Akramakallahu, wato ina da tambaya ne da yake akan
To bismillah, muna jin ku.
To Allah ya sa mun sani malam.
Akramakallahu. To akwai abin da suke ake ce masa, ana ce mana wai tauriya ne ko me?
Na'am.
Wai misali kaman a zo za a kama wani a cikin ku, ko da ko da laifin ko ba laifin, sai mutum ya zana ƙasa, sai ya sa hannunsa a tsakiyar, sai ya ce baya nan, sai da nufin baya cikin wannan da'iran da ya zana. To amma kuma yana cikin su a zaune.
Sant.
To ya wannan shi ma a matsayin ƙarya yake?
Na'am.
Sannan ya yanayin kuma waɗanda ake ce akwai ƙaramar ƙarya ko kuma ƙarya don mutum ya tsira, to irin waɗannan ya suke?
To.
To lalle Malam Musa, wannan
Tashi lafiya, akramakallah.
Babu laifi.
tambayar tana da muhimmanci. Insha Allahu daga cikin abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shirin da yake yau kusan mukaddima muka yi, Akwai maganar tauriya, shine abu na farko da za mu yi magana a kansa.
Yau a farko.
Amma a taƙaice Malam Musa, ita tauriya ba ƙarya ba ce, kuma ya halatta a yi tauriya matuƙar sharuɗa ɗinta suka cika. To in aka yi tauriya babu matsala.
Ya halatta.
Kamar yadda kuka faɗa, a zuwa aka yi za a kama mutum bisa zalunci.
Na'am malam.
A nan gurin aka ce ka ga wane, ka ce baka gan shi ba, ko ba tauriya kai ba, ka gan shi din ba tauriya kai ba, ka ce kwata-kwata baka gan shi ba saboda zalunci za a yi.
Yau za a cuce za
To a nan wannan ƙarya ce, sunanta ƙarya, amma ba ta da hukunci na haramci. Saboda me? Akwai wata maslaha da ta zo ta danne ita wannan mafsada ta wannan ƙarya din.
Dafa darar.
Saboda an ka ƙyale ka faɗi gaskiya, aka kama wannan bisa zalunci, aka cutar da shi ko aka halaka shi ko aka ci mutuncinsa ko aka taɓa dukiyarsa, kaga wannan akwai wata ɓanna da ta huce ɓannar yin ƙarya ɗin. Saboda haka abin da ake ce masa an samu tazahum a nan, ko ba haka ba? Ga ƙarya mummuna, ga kuma afkawa mumini abu ne mummuna.
Ahamma wa muhimma.
Don haka munin afkawa mumini ya fi akan mutum, ya fi muni akan ƙaryar da mutum zai ta wannan ɓangare ɗin kenan. Mutum ya halatta ya ƙarya ko da ba tauriya ba ce a nan wajen. Insha Allah za mu magana a nan gaba.
Ahsant, babu laifi. To malam, muna godiya.
Yauwa.
Yanzu haka wani malami ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo malami, ko kana kusa? Alo, alo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum assalam, barkan mu da wannan lokaci. To alo, ya Allah.
Zara Jafar ne daga Azare.
To barkan mu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Na kira ne domin na faɗa ina farin ciki da abubuwan da kuke mana.
To muna godiya sosai da bibiyar da kuke muma.
Ina miƙa saƙon gaisuwa ta da duk ɗaukacin ma'aikatan al'ummar talabijin Wilaya TV.
To muna godiya ƙwarai sosai, Allah ya biya. Insha Allah muna godiya. To mallam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga Dawud Muhammad Adamu, yake cewa muna godiya da irin kulawar da kuke mana. To mu muna godiya sosai, Allah ya biya. To ga shi malam ana mana ishara saura minti 2. Malam, ba san ba in ba ku dama akwai wani abin da kuke so ku shigar da shi.
To alayi halin kusan mun yi muƙaddima ne ta wannan shiri din, kuma ba mu shiga cikin bayanan hukunce-hukuncen ba yadda ya kamata.
Na'am malam.
Don haka idan Allah ya nuna mana, Allah ya sa muna da rai da rabo, a shiri na gaba da izinin Allah, musamman abubuwa da aka tattambaya akan abin da ya shafi tauriya, akan abin da ya shafi ba da labari, akan abin da ya shafi yin wato abin da ake ce masa Ba abin da mizah.
Ƙarya. To, na'am.
Barkwanci, ka zo ka zolaya, ka zolayi wani da irin wannan, ka faɗi wani abu ya tsammanin haka ne da irinsu. Shin ya sunansa ƙarya ko ba ƙarya ba?
Daban dariya da nishaɗi.
Ya halatta ko bayar da labari na nishaɗantarwa a yi dariya, irin wannan abin ya halatta ko bai halatta ba?
To, ba
Da izinin Allah za mu yi bayani akan waɗannan a cikin shirin da za mu yi a nan gaba.
To, babu laifi.
Yawwa.
Muna godiya. Malam, bari in ƙara karanta wasu 'yan saƙuna nan kafin lokacin namu ya yi da dantsewa.
Babu laifi.
Shi wannan saƙon ya fito daga Abu Shamaki, yake cewa: "Assalamu alaikum, a miƙa mini gaisuwa ta zuwa ga malam da sauran ma'aikatan Alwilaya TV Hausa. Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa." To, ilahi amin, muna godiya sosai da wannan kyakkyawan addu'o'i naku. Sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga Sa'idu Bomo Zaria, yake cewa: "Assalamu alaikum, daga Sa'idu Bomo Zaria. Malam Abdullahi da mai jawabi Sheikh Ibrahim Abdallah, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kare ku ya kuma raba mu da ƙarya da giba da masu yin sa. Naku Sa'idu Bomo Zaria." To, muna godiya sosai da wannan saƙo naka, Malam Sa'id. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, duk da yake da farko ba suna, amma lamba ɗin ta ƙare da 0704, yake ce: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna godiya sosai. Muna fatan za a saka mu a cikin wannan." Yau yake cewa: "Sunana Ja'afar daga Cameroon, ina daga muku gaisuwa ga malam, ina son nambar Malam Yakubu Yahaya." To, muna godiya sosai, insha Allah masu kula da wannan janibi insha Allah za su tura maka. Muna godiya sosai, Allah saka da gai. Kuma malam, gashi ana mana ishara lokacin yayi haɗinsa.
To, babu laifi.
Ina ganin bari mu dasa aya insha Allah. To, masu kallo, muna fatan an ci wai laifin daɗi ƙare, amma wannan bai ƙare ba. Insha Allah muna fatan sati mai zuwa za ku tarbe mu. A madadin ni da na gabatar, Abdallah Yusuf, da kuma shi babban bakonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.